Dan uwa, kada ka manta, YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Da ganawa ta farko tsakaninsu da firaminista, wannan kuma na nuna goyon bayan wato ƙasar Mali da wannan ƙasa ta ta Nijar, musamman ma a wannan hali da wannan ƙasa ta ta Nijar take ciki. Sun gudanar da ganawa ta keke da keke, musamman ma inda suka bayyana saƙon wato shugaban ƙasar Mali na riko, wato Assimi Goita, na nuna goyon bayan shi zuwa ga wannan ƙasa ta ta Nijar. Kayan daga bisani wannan tawaga ta musamman ta ƙasar Mali sunihi fadar shugaban ƙasa kuma shugaban majalisar keton ƙasa ta CNSP, Brigadier Janar Tchiani Abdulrahman, inda anan suka mika masa saƙon wato shugaban ƙasar Mali Assimi Goita na nuna goyon bayan shi zuwa ga wannan ƙasa ta ta Nijar, musamman ma a wannan hali da take ciki. Idan mun je a jihar Diffa, daga nashi waje gwamnan jihar Diffa, Brigadier Janar Ibrahim Bagadoma, ya gudanar da wata ganawa ta musamman zuwa ga jagorori na al'umma na jihar Diffa, musamman ma inda ya musu bayani kan inda aka kwana kan batun shirin na gudanar da wani babban taro na ƙasa, cewa da Conference National, da gwamnatin shugaban majalisar keton ƙasa ta CNSP wato ta bayyana za a gudanar da shi a cikin wannan ƙasa ta mutu Nijar. Janar Brigadier Ibrahim Bagadoma ya bayyana wa mahalarta wannan zaman taron muhimman batutuwan da za a tattauna da kuma za a sanya a cikin wannan sabon kundi idan aka gudanar da wannan wato muhawarar. Ga karin bayani a cikin wannan rahoton da abokin aikin mu na jihar Diffa, Abdulrahman Bukari, ya aiko muna.
Shi dai wannan zaman taro da aka buɗe a ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Diffa, General Brigade Ibrahim Bagadoma, ya samu ganin halartar sauran magabata na fuskar lardun Difa, shugabannin ma'aikatun bariki da wakilan ƙungiyoyi daban-daban. Ma'anar wannan zama kuma shine dai na yin tanadi zuwa ga babban taro na ƙasa da za a gudanar a nan gaba, kamar yadda gwamnan jihar Diffa ya bayyana a cikin nashi jawabi na buɗe wannan zama.
Dalilin wannan taro, ana so dukkan jiha ta zo da wakilanta, kuma kowa ya kawo ra'ayin shi, saboda a hudda ƙasanmu daga cikin matsalolin da take ciki na tattalin arziki da na siyasa. To tun da wuri mu tattabu, mu yi shawara a tsakaninmu, mu shirya, mu san in za mu tafi Niamey wace magana ce za mu je da ita. Shi ne dalilin da ya sa muka kiraye ku wannan taro.
A ci gaba da nashi jawabi, gwamnan jihar Diffa ya bayyana dalla-dalla irin abubuwan da ya kamata a tantamna a cikin wannan zaman taro.
Magana ta farko, menene ne ya kamata mu tsaida kamar shika-shikai na jagoranci a cikin wannan ɗan ƙanƙanin lokacin riƙon ƙwaryar da sojoji za su yi? Magana ta biyu shine, shi wannan riƙon ƙwarya da za a yi, wai shekara nawa zai yi? Magana ta uku shine, menene zai kamata mu sa gaba a cikin wannan riƙon ƙwaryar? Akwai matsaloli da suka damu Nijar har ba iyaka. To a cikin wannan riƙon ƙwarya, waɗanne ne ya kamata mu tasan ma ni musu tsayin daka ganin cewa sai mun ga bayansu? Magana ta huɗu shine, kowa ya yarda cewa ita dai wannan jamhuriya tamu bata tahiya daidai. Menene dalilin gurguncinta? Su kundayen mulki da kundin mulki da muka ba kanmu shine bai da kyau, shine bai dace ba, shine yake buƙatar kwaskwarima, ko kuma mutanen da suke mulkin ne ba su iya ba? To a taƙaice wannan su ne kaɗan daga cikin irin tunanin da nake buƙatar ku yi, wanda za mu sa a takarda mu tahi Niamey da shi, mu ce a mu ma ga guzurinmu, ga tamu magana.
Wannan kalmomi da gwamnan jihar Diffa ya yi amfani da su sun ba duka mahalarta wannan zaman taro ganin irin nauyin da ya rataya a wuyansu da kuma irin gudunmuwar da ya kamata su kawo domin ganin da jihar Diffa ta gabatar da ra'ayoyi da kuma shawarwari masu muhimmancin gaske zuwa ga wannan zaman taro na ƙasa da za a gudanar a nan gaba.
Daga nashi waje, ofishin ministan kiwon lahiya na wannan kasa ta ta Nijar a yau inda ne suka gabatar da wani kundi na aikin su na wata 6 zuwa wata 6 cikin shekara ɗaya dai. Wato wannan ofishin ministan kiwon lahiya na yin raskunar irin ayyukan da suka aiwatar. A yau inda ne abokan aikin musu aka halarci wannan zaman, kuma sun jo mana karin bayani ta bakin ɗaya daga cikin ma'aikata na ofishin ministan kiwon lahiya, musamman ma Sakina Habu, inda ta yi karin bayani kan muhimman batutuwan da za su tattauna, musamman ma wanda ke kumshe a cikin wannan kundin.
Duk abin da ya shahi gidan likita, me za a yi cikin shekarar nan 5? An gina likita ne, an gyara gidan likita ne, wani aiki, wani sayan magani, wani biyan likitoci, duk dai abin da ya shahi likita, zaman likita da zai sa kuma a ƙara lahiyar jama'a, shine duka a cikin kundin nan na shekara 5. To ba a ce duk shekara a cikin kundin sai a ɗauki ga abin da za mu yi. To kowace jiha, jihar nan takwas, sai ta ɗauki kundin nan, su ma sai su ce ga abin da za a yi, sai a gama gaba ɗaya a yi kundi guda da ake ce mishi kuma fai a'a, shi cikin shekara, shi a cikin babban ake tsamo shi. To wannan shi wannan gama hannu ne ake da gwamnatinmu da jama'an da masu hannu da shuni da wani ONG, duka gama hannu ne ake a ce wannan ga wanda abin da za a yi, ga kowa ya ɗauki amana ga abin da za a yi cikin wannan aiki don lahiyar mutane ta je daidai, kuma wani matsaloli da a rage su.
Idan mun je a jihar Damagaram, inda daga nasu waje mata na jami'an tsaro daban-daban da mazansu suka kwanta dama yayin wato gwagwarmayar kare wannan kasa ta mutu Nijar. A matan sun gudanar da wani zaman taro na nuna goyon bayan su zuwa ga majalisar keton kasa ta CNSP, yayin da matan suka yi Allah wadda zuwa ga takunkumin da ƙungiyar CEDEAO wata kaka ba mu wannan kasa ta mutu Nijar, da kuma wato buƙata zuwa ga majalisar keton kasa ta CNSP ta yi duk abin da ya kamata na ganin cewa ƙasar Faransa ta fice daga cikin wannan kasa ta ta Nijar. Kasum Mutari da Mamman Usman na ɗauke da karin bayani a cikin wannan rahoto.
Babban dandalin nan da ake kira da suna Tribune Official na nan cikin birnin Damagaram. Nan ne aka zaɓa domin tafiyar da wannan gagarumin mitin, wato wanda ƙungiyar ɗiya mata waɗanda mazansu su kwanta hannun dama da kuma marayu waɗanda suka fito daga hanyar wato rashin mahaifansu sojawa ko jandarmu ko waɗanda al'amarin wato yaƙi ya ritsa da wato mazansu, su ne suka kasance a wannan guri tamkar tsintsiya domin yin addu'a da kuma huddo wata sanarwa wadda ke ƙara nuna goyon bayansu ga hukumomi na ƙasar nan tamu, musamman ma shugaban ƙasa General de Brigade wato Tchiani Abdurrahman, shugaban majalisar sojoji domin ceton ƙasar nan tamu, haka goyon bayansu ga gwamnatin hucin gadi a ƙarƙashin inuwar firaministan ƙasar mu Ali Lamin Muhammad Zain.
Wannan abin da ya samu da Cani ya ɗauka. Mun da goyon baya 100%. Ya huta mu daga cikin talauci, ya huta mu daga cikin wuya, ya huta mu daga cikin kumci. Mun gode mishi. Allah saka ya mai da alheri.
Mu na sojawa.
Nan Allah kuma suna hannun shi. Muna so ya ɗauke su ya maida su militar na ƙwarai kamar shi. Su ba su yi ramflasan uwayensu.
A ƙarshe waɗannan ɗiya mata waɗanda mazansu suka riga mu gidan gaskiya da marayu waɗanda wato mahaifansu sojawa ko jandarmu ko waɗanda al'amarin yaƙi ya ritsa da su, sun yi addu'a ta roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara tabbatar man da kwanciyar hankali, ya sabko sabon arziki da yalwa a cikin ƙasar nan tamu, ya kare mu kuma daga dukkan waɗansu maƙiya 'yan tada zamna tsaye.
Idan mun dawo a nan babban birnin Yamai, inda a ranar jiya ne abokan aiki mu suka zagaya a nan Eskadiri, inda al'umma na birnin Yamai ke gudanar da zaman tashi mai kwaɗayi na ganin cewa dai sun sa ido zuwa ga wato dakarun ƙasar Faransa, musamman ma kan shige da ficen su. Wasu 'yan sa kai da suka ɗauki aniyar ganin cewa za su taimaka musu da abinci kyauta ruwan Allah. Abokan aiki mu sun je domin ganin yadda ake rabon wannan abinci tare da wato masu gudanar da dahe-dahe. Ga ƙarin bayani ta bakin ɗaya daga cikinsu.
Wanga shirye-shirye da muka yi, muna yin shi ne ga sunan Sauvegarde de la Patrie. Don muna zakuwa ana dahuwa, ana taimaka ma jama'a. Tunda yau inda muke zancen ƙasa ne. Don ba wani harkar siyasa ko wani abin ga kawai ƙasar mu ta mun ka sa gaba da sojan ga sun ka tsaya su kwato mu daga hannun Turawa da suke nan suna zalunta mu shekaru da shekaru. Don shi sa mun ka taru yau, mu ko muna ka gudunmuwanmu da taimakonmu Mutane na waje kuma muna dibin wanda gare su wanda adda hali ya taimaka. Tunda yau Nijar vraiment mutane suna son taimako sosai. Tunda kaga dai yanzu a kowane sun ga zaka nan tun da rana ba su koma sai gobe. Kenan mutanen nan ya kamata ruwa da abinci, duk abin da a cikin halinka ka kama musu. Tunda an ce yau zancen ƙasa na ake ciki, ba zancen siyasa ne ba. Zancen ƙasa na wa'anga turawa kuma in Allah ya yarda muna nan ga ba mu tahiya sai sun tahi. Ƙasa ta mu ce, ta kakannin mu ce, duka nan da muke duka babu wanda kakan shi bai da gona a Nijar. Su ubannin su da Allah su bar ƙasar ga su ta can ƙasashen su inda gonakin kakannin suke. Mu nan gonakin kakannin mu, ƙasa mun gade ta kakannin mu da uwayen mu, dan Allah su tai su ba mu wuri.
Idan mun je a jihar Damagaram, musamman ma a gundumar Dungas, inda daga nasu waje al'ummar musulmi na wannan yankin suka gudanar da wato karatu na Alkur'ani mai girma tare da yin addu'o'i na roƙon Allah madaukakin sarki da ya kawo kwanciyar hankali da salama da aminci a cikin wannan ƙasa ta ta Nijar. A bakana aiki mu na jihar Damagaram, musamman ma Hawawa Ali da Ali Habu sai kuma da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Tamkar sauran departaman na wannan ƙasa ta Jamhuriyar Nijar, Dungas su ma ba a bar su a baya ba wajen wato yin sallah gami da addu'o'i, musamman ma a babban masallaci na wannan gari na Dungas, na Allah kawo kwanciyar hankali da lumana a wannan ƙasa, wanda wato mai daraja sarkin na Dungas Muhammad Mansur Adam shine wato ya shirya yin wannan sallah gami da addu'o'i. An kuma samu halartar sauran hukumomi a sahun gaba mai girma prefe na wannan departama da ma al'umma da suka fito da fifi domin halartar wannan sallah gami da addu'o'i na Allah ka kwanciya hankali da lumana a wannan ƙasa ta Jamhuriyar Nijar.
Kiran da zamuwa jama'a gaba ɗaya, a tashi a dukufa akan addu'a. Dama ita ce makaminmu, kuma ana yi kuma za a ci gaba da yi insha Allah. Magabata mun sa addu'o'i da Allah kare ƙasarmu gaba ɗaya da magabatanmu da mu gaba ɗaya. Allah Ubangiji ya kare mu ya kakwancin hankali cikin ƙasa. Kuma jama'an tsaronmu da suka mutu a fagen daga, Allah Ubangiji ya ji kansu, Allah sa sun huta, kuma Allah ba mu cika da imani.
Bayan yin wannan sallah, hukumomi na wannan wato departament sun kasance a fada mai daraja sarkin na Dungas, inda suka yi tattamna musamman ma bisa kan abin da ya shahi zaman lahiya a wannan ƙasa ta Jamhuriyar Nijar.
Idan mun je a jihar Dosso, su ma daga nasu waje mabiya addinin Kirista, musamman ma wato a majami'ar Batista da ke cikin birnin Dosso. Mabiya addinin Kirista dai sun gudanar da addu'o'i a cikin majami'u domin roƙon Allah maɗaukacin sarki da ya kawo kwanciyar hankali da salama da aminci a cikin wannan ƙasa ta ta Nijar. Abokan aikin mu na jihar Dosso sun halarci wato wannan addu'o'in da Kiristocin suka yi, ga kuma ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
A jiya ne al'umma Kristoci wanda suke nan birnin Dosso suka yi sallah a wannan iglis da ake kira da ita Baptist ta nan birnin Dosso. Dukansu dai sun hoto ne daga sassa daban-daban a nan birnin Doso domin wannan salloli daban-daban, kuma ganin fatan Ubangiji Allah mai komi komi ya kama ƙasar Nijar sauƙi, lahiya da wadata ga baki ɗaya. Sun yi kuma wannan salloli ne zuwa ga magabata da mambobin gwamnati da al'ummar Nijar kab ga baki ɗaya. To ta wannan fannin mun tuntuɓi Reverend wanda shi ma ya kwatanta mana ma'anar wannan sallar da suka yi, ga amsar da ya ba mu, sai mu saurare shi.
Wannan sallah muna yin ta special man domin mu nuna cewa abin da ya sami ƙasar nan ya same mu. Mu 'yan ƙasar nan ne, ƙasar mu ce da muka gada, ƙasar mu ce da muke fahariya da ita, kuma ta shiga wani yanayin da dole mu zo a wannan lokaci mu yi kuka ga Ubangiji, mu faɗa ma Allah buƙatar. Wannan wajibi ne domin Ubangiji a cikin Timotawus 1 Sura 1 daga aya 1 har zuwa gaba ya umarce mu cewa idan dai muna so mu zauna lafiya, idan muna so mu yi addinin mu rai kwance hankali kwance, ƙasa ta zamna lafiya, dole ne yauni ne gare mu mu yi addu'a saboda masu iko, dole ne nauyi ne gare mu yi addu'a saboda magabata tun daga ƙanana har sama. Kuma ya zama muna cewa dole ne, ba wai son mu ba ne, dole ne mu yi wannan. Shi yasa muna yin shi kowane lokaci domin ƙasar mu ta zamna lahiya, mu ci arzikin da ke ƙasar mu, mu yi addinin mu hankali kwance, mu yi ibadar mu rai kwance.
Wato kamar nan birnin Dosso, duka lahirin Kiristoci wanda suke nan cikin jihar Dosso, kamar Dogon Dutse, kamar kuma aka ɗauka wajen ƙasar Gashame, su ma wato lalle azimin sun irin wannan sallah domin ganin cewa Ubangiji Allah mai kowa mai komai ya sabko mana wato lalle lahiya da wadata da walwala a cikin ƙasar mu ta Nijar gabaki ɗaya.
Daga nasu waje, ƙungiyar tanta CLSP da ta ɗauki aniyar gwagwarmaya wajen wato ganin cewa an kori Turawa a cikin wannan ƙasa ta mutu Nijar, musamman ma na ƙasar Faransa. Ƙungiyar a yau inan sun gudanar da wani zaman taro na manema labarai wanda a cikinsa suka fitar da sanarwa na nuna goyon bayan su 100% zuwa ga majalisar keton ƙasa ta CNSP. Abokan aikin mu sun halarci wannan zaman kuma sun jo mana ƙarin bayani ta bakin Fatima Abubakar, ɗaya daga cikin wato shugabannin wannan ƙungiya.
Muna so cikin wannan tahiyar kowa ya ba da himma, kowa ya ba da ƙarhi, muhara da bawar da ma ƙasar mu addu'a. Ubangiji Allah ya kare mu da wannan masiba. Allah ya mumu maganin abin da ya yi ƙarhin mu. Wayannan mutane da suka zo, ba mu taɓa ganin ba inda bako zai zo cikin gari, mai gida ya ce mishi ya sallame shi, ya ce bai tahiya. To kenan wannan kokowa da aka sa gaba ba ƙarama ba ce. Kokowa ce bi izinillahi mun ɗauke ta sai inda muka yi kayi. Nasaru ba gidansu ba ne ba. Nasaru zawwa suka yi, kuma yanda suka zo haka su ɗauki kayansu su koma. Kowa bai ba a zub da wani jini, ba a zub da komi tsakani da Allah. Ubangiji Allah zai kama mu, zai kama mu su yi gammo su ɗauki kayansu su bar ƙasa tunda ba tasu bace. Na biyu kuma ana taro a Escadrille. Muna zuwa Escadrille ana kokowa, ana kokowa. To yanzu abin da wannan kadir yake roƙonku, ka a gaji da kokowa. Ka a gaji da kokowa tunda mu muka sa kanmu kuma ƙasar mu ce. In ba mu tashi ba muka yi tsaye, babu wanda zai zo ya tsaye ya raba mu da wannan masiba.
Daga nashi waje, wato dan siyasan nan Garba Hambali Dauda ya yi kira zuwa ga al'umma na wannan kasa ta mutu Nijar da su dage kan abin da suka sama gaba da ganin cewa dai an kori wato Faransa a cikin wannan kasa ta mutu Nijar da kuma gwagwarmayar kare wannan kasa ta mutu Nijar, yayin da kuma ya nuna goyon bayan shi zuwa ga majalisar keton kasa ta CNSP. Garba Hambali Dauda ya bayyana cewa bisa ga duka alamu 'yan ƙasa na yin abin da ya kamata, a kamar yadda za ku ji ƙarin bayani a yayin wannan tattaunawar tasa.
Na farko dai muna ma 'yan ƙasa godiya da suka zamo tsintsiya maɗaurinki ɗaya game da wannan yanayi da muke ciki. Shi wannan yanayi kamar da kowa sani ne, 'yan ƙasa yau sun ce ba su buƙata su zana na Faransa a ce suna cikin ƙasarmu. Wannan abun kuma muna ganin kama muna da gaskiya mu 'yan ƙasar Nijar. Muna da gaskiya saboda a zaman su ba mu ga abin da ya unhwana muna ba in ma ba ya kawo muna cikas ba. Muna tunanin abubuwan da an kai Inates da su shi na godar da sauransu suna nan da duk ƙarin da suka ce suke da, to ba mu ga ƙoƙarin da sun ka kawo muna ba. Muna ma shakku ko muna zargin su ma da cewa ƙila suna tare da waɗannan mutanen da muke nema mu yaƙi da su. A taƙaice dai mu dai zaman da nasu ba mu amince da shi ba, kuma muna tare da 'yan ƙasa na wannan su zaman Faransa a ce sun koma gidansu, kuma za mu yi wannan ƙoƙari, za mu yi wannan yaƙin insha Allah. Kiran da zai yi ma 'yan ƙasa game da wannan yanayi da muke ciki shine mu zamna dai ɗaya tsintsiya maɗaurinki ɗaya, sannan mu daina abubuwan da za su kawo muna rikici tsakaninmu ko na cewa ba mu gane ma juna ba. Yau abin da ake fuskanta ko abin da ke gabanmu shine waɗanga su za na Faransa su bar muna ƙasa. Shine kamata a ce yau mun sa gabanmu kuma mun yaƙi har in Allah ya ba mu wannan sa'a.
Daga nasu waje, ma'aikatar tan da ke kula da wato kwashe salte wato ta jari bola a yau ina ne suka gudanar da wani babban taro na gangami na nuna goyon bayan su zuwa ga majalisar keton kasa ta CNSP, yayin da suka yi kira zuwa ga shugaban majalisar keton kasa ta CNSP kuma shugaban kasa Brigadier Janar Tchiani Abdulrahman da ya yi duk abin da ya kamata ganin cewa wato ƙasar Faransa ta fice daga cikin wannan kasa ta mutu Nijar nan take. Abokan aiki Musa halarci wannan zaman, ga abin da suka jiyo ta bakin ɗaya daga cikin shugabannin 'yan shari bola.
Babban abin da ya haɗa munan goyon baya ga hukuma ta sojoji ta ceton ƙasa shine Babban makasudin haɗuwanmu na nan ga. Muna ba ta goyon baya 100% bisa ga ƙiblar da ta maida ma gaba. Kuma muna ma ƙasanmu fatan alhairi bisa ga kuncin da aka kaɗa ta gare shi. Sai dai yawo ba haka aka girka ta ba. An girka tana da zancen mutanen da a ciki su shiga wa ƙasa lahiya, su hito wa ƙasa lahiya da dukiyoyinsu. Yau an wayi gari ta saba mana alƙawali da an ka girka ta bisa kai gare shi. An kawo takunkumi ta sama ƙasar Nijar. Ta saba ma alƙawalin da an ka kafa ta da shi. An kafa tana don mutanen da ta kumsa su shiga ga ƙasa lahiya, su hito ga ƙasa lahiya, ta kare dukiyoyinsu da hakkinsu da mutuncinsu. Amma yau an waye gari ba haka nan ba. Baya da wannan, muna godiya ga ƙasashen da sun ka ba Nijar goyon baya. Waɗannan ƙasashe, Allah Ubangiji ya ɗaukaka musu darajarsu.
Daga nashi waje, dan wasan barkwancin nan, wato jakadan zaman lahiya a cikin wannan kasa ta ta Nijar, Cingir Lampo, shi ma ya ɗauki wata aniya ta gudanar da wato zagaye a cikin unguwanni, ƙauyuka da kuma jihohi takwas na wannan ƙasa ta ta Nijar, da ganin cewa ya ba da tashi gudunmuwa domin samar da zaman lahiya mai ɗorewa a cikin wannan ƙasa ta ta Nijar. Cingir Lampo ya yi kira zuwa ga dukkanin matasa, malamai, shugabannin addinayya da su kasance tsintsiya madar minki ɗaya a irin wannan lokaci na ganin cewa kowa ya ba da haɗin kai domin samar da zaman lahiya mai ɗorewa a cikin wannan ƙasa ta ta Nijar. Yayin da kuma ya kira zuwa ga dukkanin al'umma na wannan ƙasa ta ta Nijar da su yi amanna akan dukkanin matakin da majalisar keton ƙasa ta CNSP ta ɗauka na ganin cewa ta tabbatar da burin ƙasar Nijar domin samun 'yancin kanta mai ɗorewa. Ga abin da yake cewa.
Shi yasa yau mun ka ɗauki wannan niyya na ba in yi kwansar ba, na ga ko na ɗauki istad na cika, ai aikin da saura ba duka Nijar za a karewa ba cikin ba za su kare cikin istad. Kenan na ɗauki niyya in yi unguwa unguwa, ƙauyuka zuwa ƙauyuka, mai gari, malumai da sarakai, mu tara su, mu tara su saboda su kama muna mu ba tare algadi galgadi zuwa ga 'yan garinsu da 'yan kasan zuwa ga mi'at son ƙasa. In ba mu san mi'at son ƙasa ba, bai yiwa. In ba mu kamawa, bai yiwa. Ƙasan tamu ce, in ta yi daɗi ta mu duka ce. To lalle shine muna tambaya. Furke an ce son ƙasa, ya kamata mu so juna, maƙwabtaka, mu yi alhaki aniya da alhakin maƙwabtaka. Mu tambayi juna, in dan ƙasar ka Nigerian ya samu wani alheri, ya yi maka daɗi ko bai maka daɗi ba? In ka ga ya yi maka ciyo, ka je ka lisa haka, dibi kanka da kyau. Ba kai kishin ƙasar ka ba, kuma ba kai abin da musulunci ya ce ba.
To madalla, masu kalamar sauraron mu gaba ɗaya, labaran namu kenan, sai kuma gobe idan Allah mai kwami komi ya so yarda zan sake dawowa tare da ku ɗauke da su bi labarai full. Amma a hali yanzu, a madadin dukkanin ilahira abokan aiki wanda suka dafa muka gabatar muku wannan shirin, musamman ma Hajja Zulha Gambo da ta tsara wannan shirin, ni da na gabatar.
Ta 1445, wacce ta yi daidai da ranar 10 ga watan Septamba shekarar miladiya ta 2023. Masu kallon mu da sauraron mu, tare fatan kun wuni lafiya. Yanzu kuma sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran, inda za mu fara bayyana muku da cewa shugaban kasa, shugaban majalisar ceton kasa, Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani, ya jagoranci wani taron majalisar ministoci. Baro Arzika na ɗauke da fassarar taron majalisar ministocin kamar haka.
Da farko, taron majalisar ministocin ya sa hannu akan ayoyin doka guda 12 da suka kayyade tsarin ma'aikatan ministoci 12. A fuskar ofishin ministan shari'a da kare hakkin ɗan adam, taron ministocin ya sa hannu akan ayar doka mai ba da damar kafa wasu ma'aikatan jami'an da ke taimaka ma mashara'antu da ake kira huissier de justice a turance, domin ba mashara'antun damar gudanar da ayyukansu yadda ya kamata. Daga nan taron ministocin ya sa hannu akan wasu ƙudurorin naɗe-naɗen wasu Mayyan magabata na gwamnati a mukamai daban-daban. A ƙarshe taron ya saurari jawaban wasu mambobin gwamnatin. Ta haka ne da farko aka saurari jawabin ministan matasa, raya al'adu da wasannin motsa jiki, Colonel Major Abdurrahman Amadu, wanda ya yi ma 'yan uwansa ministoci bayani akan shirye-shiryen da ma'aikatarsa ke yi na kwamɓalar kokowar gargajiya karo na 44 da za a yi shekarar bana a Agadas daga ranar 22 zuwa ranar 31 ga watan Disamba na shekara ta 2023. Daga nan sai aka saurari jawabin ministan noma da kiwo Muhammad Alhaji Usman, inda ya yi bayani akan halin da damunar bana ke ciki. Ministan ya ce ya zuwa ranar 31 ga watan Agustan da ya gabata, a fannin noma za a iya cewa an samu ruwa sosai da sosai damunar ta bana. An ci hatsi a garuruwa da dama na jihohin Doso, Maradi, Tilaberi da Zandayar. Abin da ya shafi wake da gyada, Minista Muhammad Alhaji Usman ya ce su ma sun kosa a cikin jihohin Maradi da Zandayar, sai dai an gano kwari masu bata kayan noma sun yi ɓanna a wurare da dama, ko da yake gwamnatin ta ɗau matakan gaggawa da suka ba da damar sa magani a fiye da kashi 86 cikin 100 na gonaki ko filayen da kwarin suka yi ɓanna a ciki. Sannan an samu fari na kimanin kwanaki 20 a cikin wasu yankuna na jihohin Difa, Doso, Maradi, Tilaberi da Zandayar. Ruwan saman da aka sheƙa kamar da bakin ƙwarya ya jawo ambaliya a cikin wasu garuruwa na jihohin Difa, Tawa, Tilaberi da kuma Zandayar, inda ba shakka za a samu cikas ga sakamakon cimaka. Ta fannin kiwo, Minista Muhammad Alhaji Usman ya ce akwai ciyawa, ko da yake akwai fargaba a cikin wasu yankuna kamar jihar Diffa baki ɗayanta da gundumar Ingal a cikin jihar Agades da gundumar Bermo a cikin jihar Maradi, gundumar Ciliya a cikin jihar Tawa da kuma gundumomin Bankilare, Abala da Filingué cikin jihar Tilaberi. Game da abin da ya shafi ƙoshin lafiyar dabbobin, ministan ya ce alhamdulillahi, ko da yake akwai wasu wurare inda aka gano dabbobin na fama da wasu 'yan cututtuka, amma gwamnatin ta bayyana cewa ta ɗau matakai domin shawo kan ire-iren waɗannan cututtukan da ke damun dabbobin. Game da yanayin damunar ta bana, ministan noman da kiwo ya ce gwamnatin ta fito da tsare-tsare masu yawa, musamman gudanar da ayyukan noman rani don bunƙasa samar da cimaka a cikin ƙasa. A ƙarshe an saurari jawabin ministan ilimi mai zurfi Profesor Muhammadu Saidu game da wata kwangila ta ɗauko hayan motoci bis-bis da ma'aikatarsa za ta ba da. A jimirce motoci bis-bis 200 ne ma'aikatan ministan ilimin mai zurfi ke buƙata domin yin jigilar ɗalibai zuwa da zauwa a cikin maye-mayan garuruwa cibiyoyin jihohin ƙasar nan. Kamfanin Al'izza Transport ne aka ba kwangilar ya zuwa yanzu.
Ɗaruruwan magoya bayan Majalisar Ceton Ƙasa CNSP a sahun gaba ƙungiyar nan mai fafutuka da ake ce da ita M Swasande suka shirya wata babbar sabga da ta haɗa shahararrun makaɗa da mawaƙa na Nijar. Daga ciki gayyacecce na musamman wani babban mawaƙi ne Eli Kamano na ƙasar Gine. Kanal Ibro Ahmad Basharu.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Mun zo nan gadon mu muku gaisuwa shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani da duka sauran mambar na Conseil National pour la Sauvegarde de la Patrie. Wannan gaisuwa da muka kawo muku don mu ƙara ƙarfafa muku godiyanmu bisan duka abin da kuke nan gayi tun ranar 26 ga watan Julai wannan da wanga harkoki na suka samu, wanda maharinsu babban abin da muke nema gare shi shine Nijar ta zam ba ta bisan wahalar wani da ya hito da wani waje ya zo ya ɗauki arzikinmu. Son muka yi a gaba arzikinmu ya zam na Nijar ne, arzikin Nijar ya zam na Nijar ba na wani ba. Don saboda tun 1960 duk incin ƙasar da aka cewa an samu, incin ƙasa wannan ba mu shine an kai. Amma yanzu son muka mu amso incin ƙasanmu da kanmu.
Wannan incin ƙasar da za mu amsuwa da kanmu shine duk arzikin da adda kwai cikin ƙasar Nijar ya zam Nijar ke hiddo shi, Nijar ka unhwani da shi, ba wani ba. Kuma wannan ba mu iya yin shi sai waɗanga da annan da sun ka haddabe mu, sun tai sun bar mana ƙasarmu, su ne nasaru na horon shi. Dan ba nasaru guda kaɗai da kwai ba, akwai nasaru da yawa, amma nasaru na horon shi su ne suka addabe mu, su ne suka hana muna jin daɗi, su ne muka ce su hita su bar mu ƙasarmu. Ina tabbatar muku radda aka ce sun hita da cikin ƙasarmu sun koma wajen su ko sun tai inda suka so. Sun bar muna ƙasarmu, da bakin ran nan mun san da mun sami independence mu. Kuma insha Allah ta za su idan ba ƙasar su bace. Ƙasa tamu ce kuma tamu ce, muka yi abin da mun ga dama da ita. Da mutane sun bar su sun yi abin da suka ga dama, yanzu babu wanda zai yi wani abu da ƙasarmu in ba mu ba. Kokowar da muka yi, kokowar da kuka yi, dan ku ne ke kokowa, mu mun ka ce su ta yi, amma ku ke kokowa. Ba ku bar wannan kokowa sai da aka ce babu mutunan horon shi, sojin horon shi ko guda cikin ƙasar ga. Radda za su taya muna komowa mu muku babbar gaisuwa, babbar godiya, mu gaya muku kowa cikin Nijar ya ji daɗi, kuma yannan mu da mun ka ce muku ku kama muna, mu hidda su da ƙasar ga, mu zaka mu gwada muku mun ji daɗi, kun yi abin da muka so. Allah ya kama muna mu duka. Muna fatan ku riƙe, ku riƙe wagga mobilisation da kuka yi har da aka ce sun taya su, parce suna nan suna neman duk yadda za su yi su gama mu da mu da ku ko su gama mu tsakanin mu. Da ku yarda da wannan. Da ku yarda da duka wannan abin, ku bari har da sun ka tai, in suka tai abin da za mu yi mun yi shi tsakanin mu. Ina ƙara maida muku gaisuwa da shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani ya aiko mu mu gaida ku. Muna ƙara maimaita muku wannan gaisuwa, kuma ya aiko mu radda aka ce horanse mutanen horan sun taya su, ran nan ya aiko mu mu ƙare muku gaisuwa, kuma duka mambarkin kwansai suna zawa su yi muku gaisuwa bisan ƙoƙarin da kun kai.
Wani kwamiti da ke fafutukar ganin haɗin kan 'yan ƙasa wanda ake ce da shi Niger Ini ya kira wani taron manema labarai wanda a ciki ya fitar da sanarwa wanda ya ja hankalin 'yan ƙasar Nijar da cewa babu gudu babu ja da baya har sai sun ga ƙasar Nijar ta zamana lahiya ba tare da wa'yansu ƙasashe sun yi musu katsalandan ba. Ga dai yadda sanarwar take.
Mun huto ne saboda mu ma wanda suke sa su kawo mun lalace a cikin kasanmu, su bata mun tsarinmu, kuma su bata mun incin kanmu. Yau mun hadu duk Nijar. Za mu ba da sako tukunan wajen mutane, shugabannin kasa kamar Emmanuel Macron, Talon da Tinubu da Alassane Ouattara, da su yi hankali, su yi hattara. Hausawa su ce cewa ka san wurin da za ka saka hauka. Tun abun da su nan gajawa, suna nan gajawa ma kansu ne, ba ma Nijar ba. Tun da tura wannan aniyar su ba aniyan ƙwarai ne. Paske suna so su gama mu ne, paske ba su samu a yau a zaman yanzu zan ga muku wani abu, ba su da wurin shiga. Suna so su gama mu ne mu hada sai su samu wurin shiga. In Allah da ba su samu wannan. Duk wanda su nan ga wannan jan kayin nan wurin mu, muna kira da ƴan uwanmu na Cote d'Ivoire, ƴan uwanmu na Benin, ƴan uwanmu na Senegal da Nigeria. Mun gode Allah, sun san duk abin da suke nan ga haruwa. Ba wani ne ya huto da an ka bata mishi kwalluwa, da an nuna musu abin da ba a bashi zai sa tashi hankali Afirka. Daga yau Afirka ya samu kanshi, daga yau Faransa mun bar aiki da su, in Allah ya yarda sai su bar mu kasan mu. Yau muna kira daga kowa da kowa, in Allah ya yarda ƙungiyar da wani ba su samu dama su zo wajen federation mu, muna kira da kowa mu zo mu hadu. Kokowan ga ba na kokowan politiki ne ba, ba kokowa na kowa ne, kokowa na 'yan kasa ne.
'Yan asalin ƙasar Nijar mazauna ƙasar Ingila suna ta ƙoƙari domin kuwa suna aiko da ɗan abun masarufi na gudunmuwa domin yi wa matasa da ke zaman dirshin a can harabar shatale-tale ko mu ce ramfon Eskadiri a musu abinci isasshe saboda irin gwagwarmayar da suke. Ga dai yadda sanarwar da aka fitar take.
'Yan Nijar masu kishin Nijar waɗanda ke zamne a ƙasar Ingila, waɗanda suka yi wata ƙungiya wadda ake ce mata Darn UK. Wannan ƙungiya na 'yan Nijar masu kishin Nijar suka yi tallafi tsakaninsu, kowa ya ba da gudunmawa na dukiyar da yake iya badawa. Aka turo kuɗi a nan aka ba wata 'yan Nijar ta ringa abinci a kowane dare, a ringa ba ma ku matasa al'umma waɗanda kun gwadi kuna son ƙasar ku, kun zo nan har da asuba kuna kwana nan domin ku ga sojojin Faransa sun bar ƙasarmu, suka ce a ringa baku wannan abincin. Ba sadaka ba ne, taimako ne tsakanin 'yan ƙasa. Kenan a bambanta. Sannan bancin wannan, ita ƙungiyar wannan na Darn UK, ran 19 ga watan Januwari na shekara 2022 sun yi wani zaman gangami wanda ake ce ma sitting a bakin jakadar ƙasar Faransa da ke Ingila, domin su yi tir da Allah wade da 'yan uwanmu 'yan Nijar da sojojin Faransa suka kashe a Tera. Sanadiyar wannan suka ƙara yin wani sitting kuma 10 ga watan Utu wanda ya wuce, domin su yi tir da Allah wade da sojojin Faransa da ke Niger. Amma ta'addanci bai ƙare ba, 'yan kunan bakin wake suna ci gaba da kashe 'yan ƙasanmu da sojojinmu. To sanadiyar wannan ne su wannan ƙungiyar suka ce suna tare da mu, ba su ƙasar Nijar, amma mu da ke a gida suna tare da mu saboda suna kawo gudunmawansu domin a kama, saboda 'yan Nijar a yau ba mu son a raba kanu, so muke a zama tsintsiya maɗarminki ɗaya har ran da 'yan jajayen kunnen ga suka bar muna ƙasanmu, a lokacin sai mu zo mu zamna tsakaninmu mu tattauna bisa yanda ƙasar Nijar za ta bunƙasa.
Daga nasu waje, mata masu sarrafe-sarrafen cimaka su ma ba a bar su a baya ba, domin kuwa sun shirya wani abinci mai mahimmanci a daren jiya, inda suka rarrabawa wato wa'annan matasa masu zaman dirshin a ramfon tale-tale na Eskadiri, inda suka nuna musu kuma goyon baya 100%. Wannan na daga cikin goyon bayan da suke wa Majalisar Ceton Ƙasa na CNSP. Hajiya Hadiza Kubra, wadda take da kamfanin Komi Local, ita ce ta fassara mana sanarwar tasu kamar haka.
Mun zo mu ba su taimako dumon na abinci. Abincin ga ba duka ba irin sauran abinci ba ne. Mu abincin da muka kawo abinci ne na musamman namu na gargajiya. Abincinmu ne na gida wanda mutane suke mancewa da shi, musamman yanzu a lokacin ga da ya zamanto lokaci ne wanda ake neman yaƙi da ƙasanmu, har ya kai aka ɗauki wasu aka sama ƙasanmu takunkumi na hana shigowa da abinci daga wata ƙasa, kuma abinci wanda muke unhwani da shi da gaugawa, wanda muke yawan unhwani da shi. To sai muka yi lissafi muka gani mu a ƙasarmu muna da komi. Muna da wake, muna da dawa, muna da hatsi, muna da shinkawa. Duka wanga abinci ne wanda kuma suke shigowa daga wata ƙasa gare mu. Ta fannin sauran kayayyaki ba abin da ba mu da shi. Muna da madara, ɗanyen madara na shanu, duka muna da su. To sai zaman to kuma wai ga wanga takunkumi da aka samu sai ya sa mutane suke ta shiga cikin matsala. To mu zo ne mu waye ma mutane kai. Na farko dai mu kwatanta musu bai kamata ba mu shiga cikin matsala, saboda ya kamata abin da muke shifkawa namu da kanmu na gida ya kamata mu dinga unhwani da shi. Inda tun can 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 baya muna unhwani da abin da muke, muna cin abin da muke nomawa da kanmu, muna unhwani da abin da muke nomawa da kanmu, da ba mu samun matsala. Ko da an rihe wata frontier, abincin mu ya ishe mu mu yi unhwani da shi. Kun gani ko kenan wanga tunatarwa ne na jama'a su zo a komo da cin abincinmu na gargajiya, a komo da unhwani da abincinmu da muke nan muna yi na ƙasa.
A ɗaya sharin kuwa, haɗin gwiwar ƙungiyoyin mata Masu fafutuka, ko mu ce masu gwagwarmayar ganin ci gaban ƙasar Nijar da zaman lafiya da kwanciyar hankalin ƙasa, wanda ake ce da su Les Femmes Battantes a turanci. A yau sun kira wani taron gangami inda suka yi amfani da wannan dama suka yi sanarwar goyon baya ga Majalisar Ceton Ƙasa CNSP a ƙarƙashin jagorancin shugabar wannan tawaga, ko mu ce shugabar wannan ƙungiya, cewa da Madan Hassan Hajiya Rahinatu. Ga dai ɗan takaitaccen rahoton da na haɗa a kai. Bayan fatiya sai haɗin gwiwar mata masu gwagwarmaya cewa da Les Femmes Battantes a turanci da suka hada da jaruman matan Nijar, na ƙasar Mali, na ƙasar Burkina Faso da ma matan ƙasar Gini da ke zaune a nan birnin Yamai na ƙasar Nijar. A cikin annashuwa ne matan suka yi nuna goyon bayan su 100% zuwa ga Majalisar Ceton Ƙasa CNSP. Mata masu gwagwarmayar cewa da Les Femmes Battantes sun yi tir da Allah wade game da wa'yansu ga manyan ƙasashe na ƙungiyar haɗin kan ƙasashen Afirka na yamma cewa da CEDEAO da suke katsalandan a cikin lamuran ƙasar Nijar. In ji manyan mata masu fafutukar zaman lafiya da kwanciyar hankalin ƙasar mu Nijar. A jawabinta a cikin wannan sanarwa, Malama Rahinatu, wadda take ita ce shugabar wannan ƙungiya ta mata masu gwagwarmaya cewa da Les Femmes Battantes a turanci, ta faɗi cewa babu gudu babu ja da baya sai sun ga tahiyar sojojin ƙasar Faransa daga ƙasar Nijar. Sannan sun ƙara da cewa suna jan hankalin matan Nijar da abokanin hulɗa baki ɗaya da mu tashi tsaye tsayin daka mu kori waɗannan sojojin turawan ƙasar Faransa kwata-kwata daga ƙasar Nijar. Suka ce jinjina zuwa gare ku Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP. An cashe a wannan sabga da makaɗan zamani da na gargajiya, a sahun gaba Sani Mai Goshi. A nasu ɓangare, kamfanonin hajji da umara su ma ba a bar su a baya ba, domin kwa sun shirya wani zama na musamman domin yin addu'o'i da fatiya ta alheri da zaman lahiya da kwanciyar hankalin ƙasar mu Nijar, inda suka yi amfani da wannan dama kuma suka yi sanarwar goyon baya zuwa ga Majalisar Ceton Ƙasa CNSP.
Mu chef d'agence na Niger kaf rankata kaf mu gaba ɗaya. Mun ka ce bu mu yarda ba da wannan takunkumi da aka sa mana, kuma mun yi mun tir da shi wannan takunkumi. Muna kawo goyon bayanmu da wannan sojoji na Nijar CNSP da suka ɗauki wannan mulki na ƙasa. Muna kawo goyon bayanmu 100% ga su wannan jami'an sojoji. Muna jinjina ma 'yan ƙasa da suka samu kuzari na hutawa dare da rana neman ceton Niger, neman nuna Niger ta canza ba ta da bace wanda aka sani. Suna goyon bayan wa'annan mutane wanda suka kawo wannan juyin mulki, kuma abin da 'yan ƙasa ne suke so gaba ɗayansu, shi yasa dare da rana ake hutawa ana wannan kokowa gwagwarmaya ta a riƙe incin nan namu na ƙasa. Muna kawo goyon baya matuƙa ga ƙasashe abokanmu, 'yan uwanmu, kamar Mali, kamar Burkina, kamar Gine, kamar Algeria da suka dage akan ma ana musu komi, amma suka kama mana goyon baya wannan, kuma muna tare da su, muna jinjina musu. Kuma zancen abin da ya ci mana tuwo a ƙwarya shine koho. Muna kira da babban murya ga shilgaban gwamnati na wannan ƙasa, shilgaban sojoji na wannan ƙasa sai NSP, shine Abdurrahman Tchiani, ya yi ƙoƙari cikin gaugawa tun dare bai wa kwamsar na koho ba, a san yadda aka yi da shi, a hudda mana shi daga wannan guri.
Ɗan uwa, kada ka manta ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai.
To masu kallon da sauraron mu, kamar yadda
Mun gode.